Saboda haka ba wanda zai ma buga maka. To wannan ƙalubale ne babba yadda muka shekara 10 muna kokawa da yadda za mu yi da littafin mu, da ƙarshe aka samo yadda za a yi din shine mutum ya buga da kansa. Kamar yadda su Ado Gidan Dabino suka yi, su Dan Azumi Baba, Shari'an Gurasa, haka duk muka koma sai dai mu nemi kuɗin mu, mu je mu sai takarda, mu yi flat, mu kai mu buga, mu kai kasuwa, mu yi ta kokawa da 'yan kasuwa. To wannan shine ƙalubale mafi girma da muka samu abin da ya shafi buga littafi.
To, masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu daga nan da Lafiyar Muryar Zamani. A yau a cikin wannan tattaunawa za mu tattauna ne da babban bako kuma marubuci a wannan jiha ta Kano, wanda tsohon marubuci ne a lewa irin ta da, mai suna wato Bala Anas Babinlata. Kai tsaye aiwa masu kallo da saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am. To, da farko za mu so mu ji wato tarihin rayuwarka ɗan taƙaice.
Eh to, tarihin rayuwata a taƙaice zan bayar kawai na abin da ya shafi kan rubutu zan da ƙarfi.
Na'am.
Na fara rubutu a 1980, amma ba bugaggen littafi ba haka dai, na kamar rubutun haka a takarda, amma ban fara fitar da littafi ba sai 1991. Na fara fitar da littafi na mai suna Kulu. To shine kamar abin daga nan na fara, kuma na kai har 1999 duk shekara ina fitar da littafi. Har daga nan kuma har kafin ta ɗauke hankali na.
Na'am. To, a wancan lokaci za a iya cewa menene ya ja hankalinka har aka tsunduma cikin wannan harka ta rubuce-rubuce?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na gaskiya karance-karance ne.
Na'am.
Ni mutum ne ma'abocin yawan karance-karance. Ina firamare na yi karance-karance daga littattafan da suka shafi littattafan NNPC da su haka tsallaka na kawai na karanta novels da sauran wasu maƙaloli haka na gida da na waje, musamman na wajen ma dai. To daga nan sha'awar rubutu na ta yi ƙarfi, ya zamanto abin da na rubuta nake ƙoƙarin na amayar da shi. Na fara rubutu ta wurin ɗin haka.
Na'am. To, kasancewar a wancan lokaci an ɗebi tsawon shekaru da yawa, kusan shekara 40 da wani abu. Wane ƙalubale aka fuskanta a wancan lokacin musamman wajen gabatar da rubuce-rubuce?
Babban ƙalubale dai shine a wancan lokacin babu masu ɗab'i, ba wanda suke bugawa, kawai rubuta muke dole mu ajiye, saboda babu kamfanin buga littattafan nan a lokacin, kawai daga NNPC sai Alhuda-Huda, ba su da yawa haka.
Na'am.
Saboda haka ba wanda zai ma buga maka. To wannan ƙalubale ne babba yadda muka shekara 10 muna kokawa da yadda za mu yi da littafin mu, da ƙarshe aka samo yadda za a yi din shine mutum ya buga da kansa. Kamar yadda su Ado Gidan Dabino suka yi, su Dan Azumi Baba, Shari'an Gurasa, haka duk muka koma sai dai mu nemi kuɗin mu, mu je mu sai takarda, mu yi flat, mu kai mu buga, mu kai kasuwa, mu yi ta kokawa da 'yan kasuwa. To wannan shine ƙalubale mafi girma da muka samu abin da ya shafi buga littafi.
Na'am. Na'am. To, misali daga farkon fara buga littattafanka zuwa yanzu an buga littattafai kamar guda nawa?
Eh, ina jin littattafai, na buga littattafai ko da yawancin su 1 and 2 ne haka, amma dai gaskiya ni kawai ina ɗaukan su a guda ɗaya. Saboda haka ina da littattafai guda 14.
Na'am. To, daga cikin waɗannan littattafan za a iya ambata mana sunan wasu daga ciki?
Eh, kamar yadda na gaya maka, na farko da na fara shine Kulu. Na yi Inda Alƙawari, na yi Ɗako Jika, na yi Rashin Sani, na yi Tsuntsu Mai Wayo, na yi Baƙar Ashana, na yi An Yanka Ta Tashi, Maji Magani, na yi Ƙwarya ta Gari, na yi Sihirtacce, na yi Mubarak, na yi Zinaru, na yi Rana Zafi Inuwa Ƙuna.
Na'am.
Na jin wannan kamar wasu ne daga ciki.
Na'am. To, daga cikin waɗannan littattafai guda kusan 14 da ka ce ka rubuta, wane littafi ne a cikinsu ya fi shiga ranka ka ji ka gamsu da yadda mutane suka karɓe shi?
To gaskiya ni duk ina son su, ba wanda zan iya bambancewa ne a cewa wancan na ko wanda a lokacin da nake rubuta shi ban da gwani sai shi.
Na'am.
In na gama shi kuma na shiga gaban shi ma hakan nake ganin sa. Kawai idan mutane in suka ware suka ce sun fi son kaza ko sun fi son kaza, wannan ra'ayin su ne.
Na'am.
Shine kawai abun nan.
Na'am. To, daga cikin waɗannan littattafan akwai wanda aka mayar da shi fim?
Eh, akwai guda ɗaya na mayar fim a ciki.
Wanne ne?
Tsuntsu Mai Wayo, na siyasa ne. Na yi shi a lokacin Janar Sani Abacha.
Na'am.
Saboda kamar a lokacin su Babangida an yi wata siyasa da aka yi, su Rimi suka fito takarar abin nan shugaban ƙasa da su waye.
Na'am.
To sai suka rinƙa manipulating kamar takarar gwamnoni haka, suka hana ta ta yiwu.
Na'am.
Sai da duk aka kame su aka kulle, sannan aka iya yin primaries. To akan wannan rikicin abin nan na yi littafin.
Na'am.
Saboda haka sai na yi fim ɗinsa a lokacin, ana ce masa Tsuntsu Mai Wayo, shi kaɗai kawai a cikin littattafai na yi.
Na'am. To misali a matsayinka na tsohon marubuci kuma gashi har an gangaro zuwa wannan lokaci, ana rubutun har yanzu ko an ajiye alƙalama?
Eh, gaskiya na ajiye, amma yanzu na dawo ruwa. Su Abdullahi Hassan Yarima sun ta damu na akan ya kamata abin nan, to na dai haƙura na dawo.
Na'am. To misali yanzu kuma ya ka dawo ka tsinci harkar rubutun, duba da cewar a wancan lokacin ta bambanta da ta yanzu?
Daman can ban taɓa barin ta ba.
Na'am.
A wancan lokacin ma ina bibiyar su zuwa kamar wajen taro, kuma akwai wanda sukan zo waje na neman shawarwari. Wasu sun rikide ma sun taso, da yake na komo harkar fim, sun bar abin, sun zo suna koyon da za su rubuta fim.
Script haka.
Wanda shi ma kansa rubutu ne. To akwai wannan abu na ɗin haka. In fact dai zan iya cewa kusan ban bar rubutu ba, kuma ban yi nisa da sanin da zan iya ba zan iya gane matsalolin da suke ciki ba. Kuma muna ta ƙoƙarin yadda za a warware matsalolin da marubutan suke ciki a halin yanzu.
Na'am. To yanzu akwai wani ƙalubale da yake fuskantar marubuta, zaka ga marubutan na da sun dawo kuma suna rubutun fim, sun bar wancan rubutun na littattafai. Me kake ganin yana janyo wannan abu?
Ba wani abun nan ba ne ai, a duk duniya ma ci gaba ne ai. Kusan duk manya-manyan marubuta ɗaiɗai ne wanda zaka ga bai yi rubutun fim ba yana rubutun abin nan. Saboda ai abin suna tafiya hannu da hannu da hannu da hannu ne haka na abin haka eh.
Kafaɗa da kafaɗa.
Saboda haka ba duk wanda kaga ya tsallako ya zo yin rubutun fim, to ba wai ya shigo wani waje ba ne da ba wajensa ba. Daman wajensa ne. Waje na creativity kawai da format ne. Yadda ake rubuta wancan daban, yadda ake rubuta wannan daban.
Na'am, dama tambaya ta ta gaba kenan.
Eh.
Me bambancin nasu?
Ba su da wani bambancin, kawai kenan shi wancan in ka tashi rubuta kana bayanin zuciyarka da kai kake ɗaukan komai na labarin, ta kai ake kallon labarin. Shi kuma wancan da murya kawai da abin nan ake yin sa. Zance ne kawai da action, su kaɗai su ake rubuta a fim. Su ne abin da suka fi abin. Amma shi wannan zaka iya shiga zuciya, zaka fita, zaka yi waye, kai bayanin gari, kai bayanin shigar ka bayanin komai zaka iya shiga a shi littafi. Amma shi wancan an ƙayyade maka iya kawai zance zaka yi sai action. Duk wani abu na tunani shi ma zai zo ne ko dai zance ko a abin nan. Saboda haka kawai shine bambancin.
Na'am, to bayan ajiye alƙalamin naka na tsawon lokaci, yanzu gashi ka dawo, makaranta musamman tsofaffi na can baya sun ji labarin cewa yanzu ka dawo, me za su yi tunani za ka dawo mana da shi a wannan lokaci?
Abin da kawai ai kusan a yanzu ma in na yi rubutun ai zai zamanto na matasan yanzu ne.
Na'am.
Saboda yawancin wanda na yi rubutun domin su a ga yanzu ba na jin suna da lokacin da za su iya zama su yi karatu, saboda an girma da yawa.
Na'am.
Akwai wanda sun shekara 60, sun haura 60, sun yi waye, saboda ba su ma da lokacin da za su iya zama su yi abubuwa, sun musu yawa. Saboda amma an yi shi yanzu, yawanci sai dai ya zamanto matasan ne yawanci za su karanta.
Na'am, to daga ƙarshe menene fatan ka ga wannan wato masana'anta ta rubutu?
Eh to gaskiya fata na kawai shine kamar yadda sauran marubuta suke a duniya, ba abin da ya tsaya, sun ci gaba da harkar su, suna iya sai da littafin yadda ya kamata. Dan na jin akwai marubuci ɗaya ma da na san cewar Dan Brown, a ranar da ya saki littafin a dare ɗaya aka sai da kwafi miliyan 1 na bugagge, aka sai da kwafi miliyan 1 na soft copy. Ka gani? Su da ba su aje komai ba. Amma mu komai ya rikice yanzu, yan online ne ko suke ɗan yi sarabar kyauta. So da haka gaba ɗaya kasuwar da komai duk ya lalace saboda mun saki hanya. To fata na daman shine mu dawo mu ɗora hanyar ɗoɗar ta yadda za ta dawo kamar yadda ake a sauran ɓangarori na duniya, mu ma a ce za a iya hawa wannan mizanin na abin ɗin dan a taimaki masana'anta. Kuma insha Allah muna kan turbar yin hakan, za a samu nasara insha Allah.
Na'am, to yadda ta kasance kenan a wannan tattaunawa tamu da wannan babban marubuci a irin tada Bala Anas Babillata, muna fatan Allah ya kai da mai da shi gida lafiya. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Insha Allah.